Ga ƙari kuma Annabi ya daɗa ƙara mana, sai ka ga guguwa ta taso, sai ka ce: Allahumma, ya Ubangiji, inna, cewa mu, nas'aluka, muna roƙonka, min khairi hazihin rih, alkhairin wannan iska. Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu alkhairin wannan iska da ta taso. Wa khairu ma fiha, Allah ka ba mu alkhairin da ke cikin ita wannan iska. Wato kowace iska akwai sharri a ciki, akwai alkhairi. To Allah, muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan iska, Allah ka tabbatar mana. Wa khairu ma umirat bihi, alkhairin da ka umarce ta da shi, Allah mu ka saukar mana da alkhairinta, Allah ka tsare mu daga sharrinta. Kun gani ko? Kun ji yadda ake wa iska addu'a? Kun ji yadda ake wa guguwa addu'a ko? Kar ka yi ta zaginta. Akwai ma wani hadisi da muka ba baya, mutane suna zagin zamani. Allah ya ce a hadisin kudusi: ya sibbu dahar wa ana dahar yu'zini ibnu adam. Dan adam yana cutar da ni, ya sibbu dahari, sai rinka zagin zamani, ya ce: kai, wannan zamani da bala'in wahala yake, wannan zamani da bala'in yunwa yake, kai, wannan zamani da bala'in sharraba yake, kai, wannan zamani kaza yayi tsada, kaza yayi wahala, kai, sai zagi zamani. Allah ce: to ai ni kake zagi, saboda ukallibul laila wan nahar, ni nake kawo dare, ni nake kawo rana. Allah ya ce ya subbu dahar yuzi'ini ibnu adam, dan adam yana cutar da ni, in ji Allah. Ya subbu dahar, yana zagin zamani, wa ana daharu, Allah ya ce ni ne zamani.